Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna wani muhimmin labari daga fagen siyasa a Najeriya. A cikin labarinmu na yau, za mu kawo muku yadda jam'iyyar PDP ke neman shawara daga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan game da makomar shugabancin jam'iyyar a zaɓen 2027. Wannan yana faruwa ne a lokacin da jam'iyyar ke cikin mawuyacin hali, kuma makomarsu tana cikin hannun majalisar zartarwa ta jam'iyyar, wato NEC. Jam'iyyar PDP na cikin wani yanayi mai cike da damuwa a yanzu, sakamakon matsalolin da ke fuskanta daga cikin gida da wajen ƙasa. Wannan jam'iyya wadda ta taɓa shugabancin Najeriya tana ƙoƙarin kawo martabar ta a cikin siyasar ƙasar, musamman game da zaɓen shugaban ƙasa na 2027. A cikin wannan sabon ci gaba, jam'iyyar PDP ta gayyaci tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, wanda ya shugabanci Najeriya daga 2010 zuwa 2015, domin ya jagoranci jam'iyyar a zaɓen 2027. Wannan gayyata ta tashi ne a lokacin da PDP ke cikin wani hali mai wahala na rashin haɗin kai da kuma neman yadda za ta dawo kan turbar ƙasar. Jonathan, wanda ya yi ritaya daga siyasa bayan zaɓen 2015, na da ɗimbin magoya baya a cikin jam'iyyar, amma akwai tambayoyi kan ko zai iya zama mafita ga PDP. Ko da yake wasu suna ganin cewa Jonathan na da ƙwarewa da kuma tarihi na jagoranci, wasu kuma suna ganin cewa lokaci ne da jam'iyyar ta sabunta kansu ta kuma baiwa sabbin shugabanni dama. Haka zalika, PDP na fuskantar matsalolin cikin gida, inda ake ƙoƙarin magance saɓanin ra'ayi da kuma inganta tsarinta don samun nasara a 2027. Wannan matsalar tana zuwa ne daga fargabar cewa idan PDP ba ta samu sabuwar shugabanci ba ko mafita ba, zai wuya ta samu nasara a zaɓen shugabancin ƙasa mai zuwa. A wannan lokaci, majalisar zartarwa ta PDP, wato NEC, za ta ɗauki babban mataki na ƙarshe game da ko Jonathan zai karɓi gayyatar jam'iyyar ko kuma jam'iyyar ta duba wata hanyar daban. A cikin wannan haɗari, PDP na cikin wani mawuyacin hali domin makomarta da jam'iyyar ta wanda ke ɗauke da alhakin tantance matsaloli da kuma yanke hukunci game da nan gaba. Idan aka kalli wannan batu daga gefe, PDP na ƙoƙarin neman hanyar komawa kan turbar nasara da dawo da martabarta a cikin siyasar Najeriya. Idan har Jonathan ya amince da gayyatar, to jam'iyyar na fatan zai taimaka wajen sake kawo da goyon bayan al'umma, musamman daga yankin kudancin Najeriya, inda ya samu goyon baya sosai a lokacin mulkinsa. To 'yan uwa, wannan shine cikakken bayani game da yadda PDP ke neman shawara daga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma yadda makomar jam'iyyar za ta kasance bisa ga matakin majalisar zartarwa ta NEC. Ku biyo mu a cikin wannan tafiya don ganin yadda wannan lamari zai shafi siyasar Najeriya a zaɓen 2027. Kada ku manta, ku danna like da subscribe da kuma share domin samun ƙarin labarai daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode da kallon mu, sai an jima.